على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 252 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, wato littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1104 zuwa hadisi na 1110 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sallama wasiƙa, التسليم في الرسالة, bayani akan sallama a wasiƙa. Babu man sallama ala dhimmi isharatan, babi akan wanda ya yi sallama ga kafiri ta hanyar ishara. حدثنا صدقة بن الفضل المروزي قال أخبرنا حفص بن غياث النخعي عن عاصم بن سليمان الأحول، أنا مسا عاصم الأحول، عن حماد بن سلمة البصري عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن علقمة بن قيس قال علقمة بن قيس shi ya ba da labarin Abdullahi bin Mas'ud, ya ce inna ma sallama Abdullah, shi Abdullahi bin Mas'ud yana yin sallama ne alad da haƙin a kan kafirai isharatan, ta hanyar ishara kaɗai. Kalmar addahaqin ana amfani da ita ta wajen ishara ga shugabanni, amma abin da take nufi a nan kafirai ne. Idan aka ce addahaqin, jam'u dihiqan, wato kafirai. Akwai labarin Muhammad bin Sirin wanda ya ce su'ila Ibn Umar anir rajuli yakunu bir rustaqi. Wani ya tambaya ga Abdullahi bin Umar, shi ma sahabi ne, ya ce idan mutum yana wani birni da ake kiransa Rustaq, na yana ƙasar Umman, akwai kafirai, fa yu'ti zakatahu aw sadaqatahu dahaqin, shin zai iya bawa addahaqinu sadakarsa ko kuma zakarsa? Qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce maddahaqin, me ake nufi da addahaqin, suwaye? Qala, sai mai tambaya ya ce al-kuffar, su ne kafirai. Qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce la tu'ti zakataka al-kuffara, kada ka ba mu kafirai zakarka. Zakka ba ta inganta idan an ba mu kafiri kowace zakka, amma sadaka ana iya ba da ita ga kafiri, babu laifi. Saboda haka kalma ta addahaqinu a nan ma'anarta kafirai ne, ba wai shugabanni ba. Alƙama yana cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud, yake ba da labari, ya ce shi Abdullahi bin Mas'ud idan zai yi sallama ga kafirai, wato da ishara yake musu. Mun karanta cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cikin waɗanda suke ganin babu laifi ka yi sallama ga kafiri. To sai kuma gashi nan an ce yana sallama da su ishara, bi ma'anar baya ba da hannu gare su, sai da ya musu ishara, amma dai sallama gare su. حدثنا عمرو بن عاصم الكلابي قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة بن دعامة عن أنس بن مالك يبعد الأباري قال يتي مر يهودي على النبي، wani bayahude ya taba zuwa wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Faƙala, sai ya ce ma annabi, assamu alaika, assamu alaika, wato mutuwa ta tabbata gare ka. Farar da ashabuhu assalama, sai su kuma sahabbai suka mayar da sallama. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala assama alaikum, abin da fa ba Yahuda ya ce shine mutuwa ta tabbata gare ku. Fa ufizal Yahudi, sai aka kamo ba yahudan. Fa'tarafa, kuma yayi ikirari da cewar haka din ya faɗa ba shakka, wato ya faɗi mutuwa ta tabbata gare ku. Ƙala, sai annabi ya ce, ruddu alaihi ma ƙala, kuma yar masa da irin abin da ya faɗa. Wato idan ya ce assamu alaikum, sai ku ce wa alaikum. Hadisin nan yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2276. Babu kaifar raddu ala ahli zimmati, babin bayani game da ta yaya za a mayar da sallama ga kafirai. Idan aka ce ahlu zimma, ana nufin waɗanda suke da amana, kafiran amana waɗanda suke zama a ƙarƙashin hukuncin musulunci. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك. إسماعيل بن أبي أويس يتي الإمام مالك يا باش لاباري عن عبد الله بن دينار، يا كربو حديث دغ عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر، ya karbo daga Abdullahi bin Umar annahu qala qala Rasulullah. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, innal Yahuda idza sallama alaikum ahaduhum, innal Yahuda idza sallama alaikum ahaduhum, idza sallama alaikum ahaduhum. Yahudawa idan ɗaya daga cikinsu suka yi muku sallama, fa inna ma ya kula, abin da yake cewa assalamu alaikum, wato mutuwa ta tabbata gare ku. Faƙulu, sai ku ce wa alaika, kai ma haka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba Yahuda ya ce assamu alaika, sai ka ce wa alaika, kai ma haka. Hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, yana mujallar na 2, shafi na 328. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu kaifa yuraddu ala ahli zimmati, kamar yadda ya babi a nan kaifar raddu, haka ya babi a Aljami'u Sahih, kaifa yuraddu ala ahli zimma, wato ta yaya za a mayar da sallama ga kafirai. Amma a yadda ya taho a Sahih Bukhari, idza sallama alaikumul yahudu, idan Yahudawa suka yi muku sallama, fa inna ma yaqulu ahaduhum, abin da ɗayansu yake cewa assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku. Faqul, sai ku ce wa alaika, hadda kai. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an ibtida'i ahli alkitabi bisalam wa kaifa yuraddu alaihim. A Sahihu Muslim, hadisi na 2164, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal Yahuda idza sallamu alaikum, su Yahudawa idan za su yi muku sallama, ya ƙulu ahaduhum, abin da ɗayansu yake cewa assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku. Faƙul, sai ka ce alaika, kai ma haka. Da shi yasa al Bukhari ya babi a nan, ta yaya za a mai da sallama ga Bayahude idan ya yi irin wannan sallama, assamu alaikum, to sai a ce wa alaika. حدثنا محمد بن الصباح حدثنا محمد بن الصباح الدولابي قال حدثنا الوليد بن أبي ثور عن سماك بن حرب الذهلي عن عكرمة عن ابن عباس قال. To wannan hadisin bayanin Abdullahi bin Abbas ne, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Wato Abdullahi bin Abbas yana gaya mana fahimtarsa. Abdullahi bin Abbas ƙala ya ce, ruddu salama, ku mayar da sallama, ala man kana yahudiyan, ga wanda ya kasance ba yahude ne, au nasaraniyan ko nasara, au majusiyan ko kuma majus, ku mayar da sallama. Kaga a nan Abdullahi bin Abbas bai saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin hadisin da muka karanta a baya, abin da Annabi ya faɗa, Yahudawa idan sun yi sallama abin da suke cewa kawai assamu assamu alaikum. Shi yasa Annabi ya ce ku ce wa alaikum. Amma idan kafiri ya yi sallama daidai, shine abin da Abdullahi bin Abbas yake cewa ka mayar masa da sallaman kai ma daidai. Me hujjarsa? Zalika bi anna Allah yaqul, ya ce saboda Allah maɗaukaki yana faɗa a suratul Nisa'i aya ta 86, wa idza huyyitum bi tahiyya, idan an gaida ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, sai ku yi gaisuwa da wacce tafi wanda aka yi muku, aw rudduha, ko kuma yarda ita wancan gaisuwan wacce aka yi muku. To tunda Allah ya yi wannan umarni a sake, Allah bai ce idan musulmi ya maka gaisuwa ba, idza huyyitum, idan an gaida ku. Ashe kenan ko da kafiri ne ya ce assalamu alaikum, zaka ce wa alaikumus salam. Wannan shine bayanin Abdullahi bin Abbas, kuma wannan ita ce fahimta mafi inganci. Mun yi sharhi a kanta. In kana son ka ga bayani mai tsawo, sai ka nemi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Kitabu Ahkami Ahli Zimma. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi akai matuƙa. Babu taslimi ala majlisin fihi al-muslim wal mushrik. To sai kuma wannan babi na 516, yin sallama ga majalisi wanda a cikin majalisin akwai musulmi akwai kafiri. Ka taho majalisi ko ɗakin taro ko wani wajen hiran mutane, mahaɗan jama'a, ka taras akwai musulmi akwai kafiri, za ka yi sallama. Shi ne abin da Imam Bukhari yake faɗa, at-taslimu ala majlisin fihi al-muslim wal mushrik, ay sallama ga majalisi wanda ya ƙunshi musulmai da kafirai. حدثنا أبو اليمان شيني الحكم بن نافع البهراني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري، الإمام الزهري شين ابن شهاب، قال يتي أخبرني عروة بن الزبير، يتي عروة بن الزبير يبان لاباري أن أسامة بن زيد أخبره. أسامة بن زيد، أسامة بن زيد الله يكان مسير دا shi ya ba da labarin hadisin nan. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, a kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallam rakiba ala himarin, ya hau kan jaki, ya hau kan wani jaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da jaki, saboda haka sai ya hau kan wannan jakin. Alaihi ikafun, yana da shimfiɗa a kansa. Al'ikaf shine ma yuba'u ala dabbati, shimfiɗar da ake ɗorawa kan bayan dabba kafin a hauta, shi ake ce ma al'ikaf. Ala qatifa, wannan shimfiɗan kuma yana kan wata darduma. Darduma ita ake kira qatifa albisat. Akwai darduma mai ɗan laushi wanda ake ɗorawa akan jaki sannan sai a haukai. Dardumar fadakiyya, darduma ce ta yankin Fadak. Fadak wani birni ne wanda yake kusa da Khaibar, yana tsakanin Madina da Khaibar. Nan ma birnin Yahudawa ne, su suke saka irin waɗannan darduman wanda ake ɗorawa kan dabba idan za a hau. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Usama yake gaya mana, yana da jaki, kuma akan jakin akwai wani shimfiɗa, sannan akan wutar darduma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan jakin. Wa ardafa Usamata bin Zaidin wara'ahu, kuma Annabi ya goyi Usama bin Zaidin a bayansa. Annabi ya hau jaki kuma ya goyi Usama. Ya'udu Sa'ad bin Ubada, Ya'udu Sa'ad ibn Ubada. Annabi ya hau jakin ne saboda ya tafi gaida Sa'ad bin Ubada. Akwai wani babban mutum a garin Madina, shine Sa'ad bin Ubada, sayyidul Khazraj. Dama manyan ƙabilun Larabawa guda biyu ne a garin Madina, akwai Al'aus, akwai Al-Khazraj. To shugaban ɗaya daga cikin manyan ƙabilun nan ba shi da lafiya. Kuma wannan abin ya faru a farkon hijiran manzon Allah, lokacin da annabi hijira ya dawo garin Madina, bai daɗe da komowa Madina ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jakin nan, ya goyi Usama bin Zaidin akan jakin, zai tafi unguwar Sa'ad bin Ubada. Hatta marra bi majlisin, har dai manzon Allah ya zo wuce wani majalisi. To annabi sai ya zo wuce wani taron mutane, fihi Abdullahi bin Abi Ubayy. A wannan taron akwai Abdullahi bin Ubay ibn Salul, shine shugaban munafikai, yana wannan taron. Shine sai Usama ne yake ba da labarin, shi da aka goye shi, shi yake ba da labarin hadisin. Sai ya ce wa zalika qabla an yuslima Abdullah. Wannan abin ya faru ne kafin Abdullahi bin Ubay, shugaban munafikan, shi wannan munafiki, kafin ya musulunta. Fa'iza fil majlisi akhlaqun, sai gashi a wannan majalisin akwai wato hargitsi minal muslimina, na musulmai, wal mushrikina, akwai cakudan musulmai da kafirai. Shi yasa ya ce al muslimun wal mushrikun wa abadatul awsan, akwai masu bautan gumaka. Kaga akwai musulmai, akwai kafirai, akwai masu bautan gumaka. Annabi ya zo zai wuce, fasallama alaihim, sai annabi ya ce assalamu alaikum. Wannan shine mahallu shahidi. Shi yasa Imam Bukhari ya ce idan ka zo wuce jama'a a haɗe, akwai musulmai akwai kafirai, za ka yi sallama. Kamar misali wanda ke aiki gidan rediyo, idan zai yi sallama ya tabbata waɗanda suke sauraron shi akwai musulmi akwai kafiri, zai ce assalamu alaikum, saboda kiyasi da wannan hadisi. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisi na 846, in ka duba za ka gani. Kuma hadisin nan muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu kunyatul mushrik. A ƙarƙashin ma bayanin alkunya muka karanta a wannan littafin, shine hadisi na 5854 a Sahihul Bukhari. Yana babu wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adan kaseera, inda al-Imam Bukhari ke fassara wannan aya sai ya kawo wannan hadisin, shine hadisin 4290. Hadisin yanda ya taho a Sahih Bukhari, Usama yake ba da labari anna Rasulullahi rakiba ala himarin ala qatifatin fadakiyya. Manzon Allah ya hau jaki, wa ardafa Usama bin Zaid, ya goyi Usama bin Zaid, wa ra'ahu ta bayansa, ya'udu Sa'ad ibn Ubada, ya tafi dan ya gaida wani babban mutum ana kiransa Sa'ad bin Ubada, fi bani al-Haris bin al-Khazraj, unguwarsu guda, saboda su Larabawa suna zama ne unguwanni unguwanni, kowace kabila da unguwanta. To unguwarsu ita ce ake kira Banul Haris bin al-Khazraji. Sai ya ce qabla waqati Badrin, annabi ya taho Madina tun ba a yaƙin Badar ba, kaga farkon zuwan sagarin Madina kenan. Hatta marra bi majlisin, to yana tafiya sai gashi ya taho majalisi, ya zo wuce wani majalisi akwai Abdullahi bin Ubay, wanda wannan shine munafiki, babban munafiki a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dalika qabla an yuslim, kafin ya musulunta. Yace wa fil majlisi aqlatun min al muslimin wal mushrikin, a wannan majalisin akwai hautsunar mutane, akwai musulmai, akwai kafirai, mushrikai, abadatul ausan, masu bautan gumaka, wal yahud, kuma akwai Yahudawa, wal muslimin, sannan akwai musulmai. Ya faɗi haka.
Ya ce akhlatu min al-muslimin wal mushrikin abadatil awsan wal yahud wal muslimin. Wa fil majlis Abdullah bin Rawaha. Ta wannan majalisin akwai wani babban sahabin annabi, ana kiransa Abdullah bin Rawaha, wani mawaki. Falamma gashiyatul majlisa ajajatu dabbati. To ka san idan jaki yana tafiya yana tada ƙura, to a lokacin da annabi ya taho zai wuce din, sai wannan ƙuran wato sai ya iso ga majalisin. Kammara Abdullahi bin Ubay anfahu bi ridaihi. Sai Abdullahi bin Ubay sai ya ɗauki mayafinsa sai ya rufe hancin shi, ya rufe hancinsa. A nan yana nufin ko dai ƙuran kaga zai ɓadda sawu, ko dai ƙuran yake tsoron kada ya shiga hancinsa, ko kuma ya rufe hancinsa don ya nuna yana jin ƙarnin zuwan manzon Allah. To kaga akwai wulaƙanci a cikin al'amarinsa, ya rufe hancinsa da mayafin shi. Sun maƙala sai ya ce la tugabbiru alaina, kar ku tada mana kura ku kuwa, yana faɗin haka. To annabi sallallahu alaihi wasallam fa sallama alaihim, sai manzon Allah ya ce musu assalamu alaikum. Kaga wannan shi ke nuna halal ne kai sallama ga taro da ya haɗa musulmai da kafirai. Thumma waqafa. To da annabi ya ga cewar a majalisin akwai musulmai akwai kafirai, sai ya tsaya. Fa nazala, ya sauko. Fa da'ahum, sai annabi ya kama wa'azi, yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Wa qara'a alaihim alquran, manzon Allah sai ya karanta alqur'ani ga wannan majalisi. Sai Abdullah bin Ubay, shi wannan munafikin, ya ce ayyuhal mar'u, ya kai wannan mutum, innahu la ahsana mimma taqul, ba shakka abin da kake faɗa ɗin nan yana da kyau. In kana haqqan, to in ko gaskiya ne, fala tu'zina bihi fi majlisina, abi kamata ka zo majalisun mu kana cutar da mu ba, ka zo har majalisun mu kana gaya mana magana. Irji ila rahalika, ka koma masaukinka. Faman ja'aka faqsus alai, wanda yake bukatan ya ji irin wa'azinka sai ya zo gurinka sai ka bashi labari, amma ka tashi ka zo majalisun mu kana mana surutu. To a nan majalisin akwai Abdullah bin Rawaha din, shi kuma musulmi ne. Sai ya ce bala ya Rasulallah, babu shakka ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, fagshana fi bihi fi majlisina, ka ringa zuwa majalisunmu kana karanta mana irin wannan, muna so ka riƙa mamayenmu ba tare da mun yi tsammani ba, kwatsam sai ka zo majalisunmu ka karanta mana, muna so. Fa inna nuhibbu zalika, dan ko mu muna son mu ji wa'azi. To kaga za a samu fada. Fastabba almuslimuna wal mushrikun, saboda haka sai waɗannan kafirai da musulmai suka fara zage-zage, wannan yana ashar ga wannan, wannan yana zagin wannan. Saboda shi Abdullahi bin Rawaha ya yi haka ne saboda mayar da martani ga Abdullahi bin Ubay, wanda ya ce ai annabi kada ya taho majalisunsu, ya zauna a masaukinsa, idan mutum yana buƙatar ya ji wa'azi sai ya je gunshi. Wal yahud, su ma Yahudawa da suka ga haka sai suka shiga, saboda haka majalisi sai hargitse, hatta kadu ya tasabarun ya tasawarun, har sun kusa su zaro makami a fara saran juna. Falam ya zalin nabi, annabi sai dai na wa'azin kuma yukaffiduhum, yana ta ƙoƙarin kwantar da hankalinsu, hatta sakanu kuma har Allah ya bashi nasara, su aka samu nutsuwa, hankalinsu ya kwanta. Kaga annabi bai bar gurin ba sai da ya tabbatar hankalinsu ya kwanta. Thumma rakiban nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jakinsa, fasara hatta da kala ala Sa'ad bin Ubada, saboda haka sai ya wuce har dai ya je gidan Sa'ad bin Ubada wanda ya tafi gaida shi.
To da ya taho sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Sa'ad, alam tasma' ma qala Abu Hubab? Ya kai Sa'ad, ko ka ji abin da Abu Hubab ya faɗa kuwa? Shine alkunyar Abdullah bin Ubay, wannan munafikin. Qala kaza wa kaza. Annabi ya ce, kaga da na tafi majalisin nan ga abin da yake faɗa min. Ya ce in daina wa'azin in koma masauki na, wanda ke buƙata ya zo ya ringa ji. Sai Sa'ad bin Ubada ya ce, ya Rasulullah, ufu anhu wasfah anhu. Ya Rasulullah, ka yafe marka kau da kai. Fa wallazi anzala alayka alkitaba, ina rantsuwa da wanda ya saukar maka da littafin Alqur'ani, abin da ya sa bai jin daɗin zuwanka garin nan, laqad jaa Allahu bil haqqi alladhi unzila alayka wa laqad istalaha ahlu hadhihi al-buhayra ala an yuwajjihuhu fa yu'assibuhu bil isaba. Gab da zuwan manzon Allah garin Madina, mutane sun haɗa kai za a zaɓi Abdullah bin Ubay shine shugaban gari gaba ɗaya. Ana za a zaɓensa, ana ƙoƙarin zaɓensa, sai ga manzon Allah ya zo gari. To da annabi ya taho garin, sai al'amarinsa ya wargaje. Jama'a kuma sai ba abin da suke ƙoƙari illa kusantar manzon Allah. Sai annabi ya zama kamar shine shugaba a garin. Saboda haka sai Abdullah bin Ubay yana hassada, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe mai shugabanci. Shine shi Sa'ad bin Ubada ya ce, to kaji dalilin da yasa yake faɗin bakar magana gare ka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi du'a'in nabiyyi ila Allah wa sabrihi ala adal munafiqin. To idan ka dubi sharhin wannan hadisi, kamar misali sharhin al-Imam an-Nawawi, yana juz'i na 12, shafi na 487, ya ce in ka dubi hadisin zaka ga darussa da aka samu. Fihi jawazul irdafi alal himar, ya nuna babu laifi mutum ya hau kan jaki kuma har ma ya yi goyo a kai, idan kana mutiqan, babu laifi idan dai wannan jakin zai iya ɗaukan mutane biyu, ba laifi ba ne don kayi goyo a kansa. Sannan fihi jawazul ibada rakiban, babu laifi don mutum ya yi ibada sai yana kan abin hawa, wanda wannan ma yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake hadisin yana da tsawo, illa dai na takaita shi. Yace fihi rukubul himar laysa bi naqsin fi haqqil kibari. Hadisin yana karantar da mu dan ka hau jaki ba na ƙasa bace gare ka. Kaga ya nuna manyan mutane suna iya hawa ƙananan abin hawa, suna iya hawa ƙananan abin hawa. Shi manzon Allah yana da raƙuminsa, yana da raƙumi da yake hawa, yana da alfadari, amma sai ya hau jaki. Me yake nunawa? Ba shi da girman kai. To yana da kyau ga shugaba, babban mutum, ba ko da yaushe ba ne za ka riƙa hawa manyan motoci, ka sa wani lokaci a ganka ma akan keke kana yawo, wannan yana da kyau. Ko a ganka akan babur, ko a ganka a taxi. Abin da yake karantar da mu kenan, yana nuna tawali'u gare ka. Kuma babu shakka halifofi da suka biyo bayan manzon Allah sun yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen ta wannan salo. Al-Imam Nawawi ce jawazul ibtida'i bis salami ala qaumin fihim muslimuna wa kufarun. Kaga wannan hadisin shi ya zama hujja, mutum yana iya sallama ga taron da akwai musulmai akwai kafirai. To sai al-Imam Nawawi ya ce wa hadha mujma'un alaihi, wannan babu saɓani a kai, duk malaman sunna sun yarda idan ka haɗu da jama'an da akwai musulmai akwai kafirai sai kai musu sallama. Wa fi hadha hadis bayanu ma kana alaihi nabi, kuma hadisin yana karantar da mu irin halin manzon Allah min alhilmi, na dauriya. Kaga bakar maganar da Abdullah bin Ubay ya faɗa masa, amma bai mai da martani ba, bai masa martani ba. Wanda ya masa martani shine Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha da ya faɗi maganarsa, faɗa ya nemi ya kaure, kuma sai manzon Allah ya koma ba da haƙuri, yana rarrashin duka sassan har dai Allah ya kwantar da hankalinsu. Wa sabri ala alal azafi Allah ta'ala, wannan shi ke nuna annabi yana haƙuri idan aka cutar da shi akan addinin Allah. Wa dawami du'a ila Allah ta'ala, Kuma wannan hadisi yana karantar da mu shi annabi bai taɓa fasa kira zuwa ga Allah ba. Ashe kenan da'awa hakki ne na musulmi a ko da yaushe, matuƙar akwai damar da'awar to kar a bata. Kaga annabi ya wuce ne zai tafi gaida mara lafiya, sai ya ga taro, taron nan akwai musulmai akwai kafirai. Manzon Allah sai ya sauko daga kan jaki ya musu wa'azi. Kaga ya nuna kenan a koda yaushe annabi yana iya gabatar da da'awarsa matuƙar akwai dama. Wa ta'allufi qulubihim, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yana ƙoƙarin hada kawunan musulmai da kafirai ta inda ba za a samu tashin hankali ba. Majalisin akwai musulmai akwai kafirai, manzon Allah bai ce ku daina zama da su ba, a'a, annabi ya sani akwai musulmai akwai kafirai, kuma da ya tashi kwantar da hankalinsu duka yake kwantar da hankalin jama'an da ke gurin. Annabi bai ce don me za ku riƙa zama da waɗannan banzaye ba, la, manzon Allah sai kwantar da hankalinsu duka. Wa misluhu shine kamar wannan sharhin al-Imam Nawawi, sannan akwai bayanin shi ma Ibn Hajar a ƙarƙashin wannan hadisin a Fathul Bari, yana mujalla na 11 shafin 33. Ya ce daga cikin magabata akwai Ibn al-Arabi wanda yake da Aridatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi wa misluhu, wato shi ma sai ya kawo irin wannan sharhi, yana cewa idan marra bi majlisin yajma'u ahla sunnati wal bid'a, haka nan idan ka tarar da taro akwai Ahlus sunna akwai waɗanda ba su riko da sunna akwai waɗanda ke bid'a, wa bi majlisin fihi udul wa zalama, ko majalisin da akwai masu adalci akwai azzalumai, wa bi majlisin fihi muhibbun wa mubghidun. Kamar misali ko ɗakin majalisa irin na tarayya, ya zamanto an samu ɗakin taro akwai musulmai akwai kafirai akwai masu adalci akwai marasa adalci. In ka tashi za ka yi jawabi ka ce assalamu alaikum. Wannan yana ta bayanin Ibn al-Arabi. Kaga kenan manyan masu sharhin hadisin manzon Allah sun tabbatar da cewa sallama ga taron da ya haɗa musulmai da kafirai sunnar Manzon Allah ce. Babu wani malami wanda yake inkarin hakan, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce hadha mujma'un alai. Sai mu ci gaba. Babu kaifa yaktubu ila ahlil kitabi, ta yaya mutum zai rubuta wasiƙa ga Ahlul kitabi, kamar misali Yahudu ko Nasara. Idan kana so ka rubuta wasiƙa, ka rubuta takarda ka aika ma wanda ba musulmi ba, ya za ka rubuta wasiƙar? Wannan shine babin. Al-Imam Bukhari yana yin tambaya, ya san baka san amsa ba, amma dai wato babin zai karantar da kai kaifa yaktubu ila ahlil kitabi, yanda musulmi zai rubuta wasiƙa ya aika ma Ahlul kitabi. Haddasana Abul Yamani, shine isnadin dai kamar na baya, ya ce Abul Yaman shine Alhakam bin Nafi'in al-Bahrani. Qala akhbarana Shu'aib bin Abi Hamzata an az-Zuhri قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن عباس أخبره. أصل حديث النم حديث عبد الله بن عباس ني الله يقرأ مسير ده. عبد الله بن عباس صحابي منزon الله. To amma shi ma wani sahabi ne ba shi labari, shine Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harbin, mahaifin Muawiya, Allah ya kara musu yarda. Abu Sufyan shi ya ba da labarin, saboda Abu Sufyan shi yake da cikakken sanin abin da ya auku. To Abu Sufyan ya gaya ma Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas kuma ya karantar da hadisin ga Ubaidullah bin Abdullahi bin Utba. Arsala ilaihi Hiraqlu, Hiraqlu malikun Rum, sarkin Rum, ya aika a kirawo Abu Sufyan. Saboda Abu Sufyan yana kasuwanci, mutumin Makka ne. Bayan an samu yaƙe-yaƙe a tsakanin manzon Allah da mutanen Makka, to har da aka kai ga rubuta sulhu da a zauna lafiya. To bayan an rubuta sulhu shine sai Abu Sufyan ya yi amfani da wannan dama sai ya tafi kasuwancinsa a yankin Siriya. Ya tafi yankin Siriya daidai lokacin shi kuma manzon Allah ya aika ma sarakunan duniya wasiƙu. Annabi ya aika ma sarakunan duniya, manyan sarakunan duniya, ya aika musu wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. To idan aka ce Heraklu, asalin sunan sarkin kenan. Heraklu malikun Rum, ya ce sarkin Rum, sunan shi Herakl, shi ne ake kira Heraclius da turanci. A littafin Umdatul Qari na Al-Hafizul Aini a mujallar na farko shafi na 78, Al-Imam Al-Aini ƙarƙashin wannan hadisin ya ce shi wannan sarki na Rum wanda ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Herakl. A lokacin shi yake sarautar Rum a lokacin da Annabi ya rubuta takarda ya aika ma sarakunan duniya. To wannan sarkin malika 31 sana, malaka 31 sana, ya yi mulki tsawon shekara 31, ya yi mulkin yankin Rum. Idan aka ce Rum, kamar ka ce Turai, Europe. A wannan lokaci babu sunan da ake kira a yau a ce masa yankin Europe, babu shi. A wancan lokaci in aka ce Rum ana nufin Europe, shine arewacin duniya. To a lokacin wannan sarkin babu wani mai ƙarfi ta arewacin duniya, yankin Turai, yankin Europe, kamar shi wannan sarkin Herakl. Ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Annabi ya rasu ya bashi da rai. Manzon Allah ya rasu ya bar wannan sarkin da rai. Amma asalin laƙabi na sarautan Rum shine ake kira Kaisar. Kaisar shine laƙabin sarauta ɗin. Shine Alhafizul Aini ya ce duk masarauta za ka samu tana da sunanta, ko a ce akasari. Sai ya ba da misali ya ce kama anna kulla man malakal fursa, duk wanda ya zama sarki na Farisa, yankin gabas kamar Iran da sauransu a wancan lokaci, duk wani sarkinsu ana kiran shi Kisra, sunan sarauta ne. Sannan a Turku, kamar yadda Turkawa su ne mutanen Turkey, su kuma sarautarsu ana kiranta Khaqanu. Ya ce wal Habasha, mutanen Ethiopia fa suna kiran sarki da suna Annajashi. Amma duk wannan sarkin sunayen sarauta ne. Kamar da Hausa ne ka ce sarki, in ka ce sarki ba sunan shi ba ne, kana nufin mai sarautar Hausa shine sarki. Idan ba Filatani ne ko a ce harɗo, harɗo ba sunan mutum ba ne, sunan sarauta ne. Sai ce to Annajashi sunan sarauta ne amma da harshen Habasha, yankin Habasha. Idan Kibtawa ne fa ƙasar Masar, sai a ce Fir'auna. Sunan Fir'auna sunan sarauta ne, ba sunan mutum ba ne, sunan sarauta ne, sarautan Kibtawa. Amma ga ainihin Misrawa, asalin Misrawa, sarautar su idan mutum yana sarauta ana kiran shi Al'azizu. Shi yasa a tarihin Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa imra'atul azizi, matan Al'azizu. Al'azizu ba sunan shi ba ne, wato mai sarauta a Masar. Amma wannan yankin Larabawa kenan da kuma su abin nan banda Kibtawa. Amma kamar Kibtawa na Misra, sarautar su shine Fir'auna wanda ya samu shahara. Ya ba da misalai da yawa, ya ce kamar a Hindiya sarautarsu ana kiranta Dahma, Chinese kuma fa ana kiranta Al'afur, yana cewa Fagafur. To idan aka ce Heraklu sunansa ne, Amma asalin sunan sarautan shine Kaisar. Babu shakka sarki ne mai ƙarfin gaske a wancan lokaci, a zamanin manzon Allah. Wannan daidai wannan gaba babu wanda ya fi shi ƙarfi a duniya gaba ɗaya. Kuma shine mutumin da ya fara buga kuɗi na zinari, sulan zinari a tarihin duniya gaba ɗaya. Shi ya fara buga kuɗi na sulallan zinari. Kuma kamar yadda al-Imam al-Aini ya ce, wa kana shuja'an jabbaran miqdaman fil hurubi, jarumi ne na gaske, kuma idan an tafi yaƙi baya zama a baya, a gaba yake. Su ƙwararre ne ta wajen yaƙi, sananne ne a duniya gaba ɗaya. Wannan bayanin yana Umdatul Qari, mujallar na farko shafi na 78, da kuma Fathul Bari a mujallar na farko shafi na 33. Duk waɗannan littafai sharhi ne na Sahihul Bukhari. In ka dubi ƙarƙashin wannan hadisin da muke karantawa, hadisin Abul Yaman. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai mu ci gaba. Thumma da'a bi kitabi Rasulillah, sai sarkin Rum ya yi kira a kawo masa wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran wasiƙa da suna kitabu ko a ce risala. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan takarda, wannan wasiƙar, alladhi ursila bihi ma'a Dihiyatal Kalbi, wannan wasiƙa Annabi ya aika mu sarkin Rum tare da Dihiyatul Kalbi. Akwai wani sahabinsa da ake kira Dihiyatul Kalbi, Allah ya kara masa yarda. Dihiyatul Kalbi Shine wanda mala'ika Jibrilu idan zai taho ga manzon Allah a wani lokaci yakan rikida ya zo mar a siffan wannan sahabi. An ce kyakkyawan gaske ne. Allah ya kana masa yarda. Wannan shi yake nuna cewar idan za a aika wasiƙa ta a dubi mutum mai kyawun sura, sai a aike shi da wannan wasiƙar. Musamman girmamawa ce ga wanda aka aika masa wannan saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙar sarkin Rum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ta da Dihiyatul Kalbi ila azimi Busra. Da farko a lokacin da manzon Allah ya rubuta wasiƙar, dan ɗan saƙon ba zai iya isa ga sarkin Rum ba, babban mutum ne na iyaka. Saboda haka mafi sauƙi shine ya kai wasiƙar ga mai sarkin Busra. Busra wata alƙarya ce bainal Madina wa Sham, tana ƙarƙashin Siriya, wata alƙarya ce. To ita wannan alƙarya tana iyakar Larabawa da kuma daular Rum. Saboda haka akwai sadarwa a tsakanin sarkin Rum da shi wannan sarkin Busra ɗin. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi Dihiyatul Kalbi ya kai wasiƙar ga sarkin wannan gari Busra. Fadafa'ahu ila Hiraqla, sai shi sarkin Busra ya ɗauki wasiƙar ya miƙa ta ga Hiraql, shine sarkin Rum, shine babban sarki. To a lokacin da wasiƙar ta samu sarkin, ya tafi Ƙudus, Kirista ne, ya tafi Ƙudus saboda ya yi godiya ga Allah da ya ba shi nasara a kan Farisa. An gama yaƙi tsakanin Rumu da Farisa, ya ci nasara. Sai ga wasiƙar manzon Allah ta iso gare shi. Da aka kawo wasiƙar, shi kuma Abu Sufyan ya riga ya tafi kasuwanci. Saboda haka sai sarkin Rum ya ce, wannan wasiƙar daga ina ne? Aka ce daga Madina, ƙasar Larabawa. Ya ce to akwai wani mutum wanda yake gari ɗaya da wannan? Ya ce to bari a je kasuwa a duba. Ana tafiya ko sai ga Abu Sufyan, sai aka kamo shi. Kai, sarki na neman ka. Da aka zo, sarki ya mar tambayoyi, wanda hadisin yana da tsawon gaske, akwai darussa masu ɗimbin yawa. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. To shi Abu Sufyan yake ba da labarin wannan labari a bayan ya musulunta. Bayan ya musulunta, domin abin a gabansa ya faru. Shi ne ya ce to da sarki ya ce a kawo wasiƙar, faƙara'ahu, sai ya karanta. Fa'iza fihi, sai ga shi abin da ya zo a cikin wasiƙar, Bismillahirrahmanirrahim, wasiƙar manzon Allah, min Muhammadin, daga Muhammad, Abdullahi wa rasulihi, bawan Allah kuma manzon Allah, ila Hiraqla, zuwa ga Hiraqul, azimin Rum, mai girma na ƙasan Rum. Wannan wasiƙar da jin shimfiɗar ta ka gane gaskiyar manzon Allah. Wasiƙa ce da babu nuna isa, babu wulaƙanci, babu raini, kuma akwai hikima. Ya fara da sunan Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad. Kaga bai kawo wata inkiya tashi da take nuna girmamawa ba. Kaga idan a yanzu ne fa, duk wani laƙabi na girma sai ka sa daga ABC zuwa XYZ. To sannan sai a ce daga Muhammadu wane, ka jera waɗannan laƙubba na girma, ni ne mai laƙabi kaza. In ma ka samu laƙabi ne a ƙasar waje sai ka haɗa, saboda sarkin ya san yana magana da babba. Wannan ba haka manzon Allah ya ba. Annabi ya ce min Muhammad, ba kowa ba ne, daga Muhammadu bin, ya ce Abdullah, bawan Allah. Kaga inda ya fara kawowa kafin ya ce manzon Allah, nan ma tawali'u ne, domin da aka ce bawan Allah yana ƙasa da manzon Allah. To sai annabi ya fara da sunansa kaɗai, kaga daga ƙasa kenan. Sai ya ce Abdullah, ya haura sama, sannan sai ya kai makura Rasulullah, manzon Allah.
Kaga ya nuna masa cewar yana magana ne da wanda ya fi kowa ilimi a duniya. Abinda manzon Allah ya nuna wa sarkin. Saboda haka sarkin ana karanta mar wasiƙan, sigar jikinsa na tashi, bai ma ga manzon Allah ba, don ya tabbata waɗannan kalmomi. Domin ka zaɓi kalma ta wajen wasiƙa, wato sai mai hikima yake iyawa. Don haka daga wasiƙan mutum kana iya gane tsarin rayuwarsa. Daga wasiƙarsa, mutumin da ya rubuta ma wasiƙa, idan mutum ne mai kamala, mai nutsuwa, mai ilimi, wallahi da ka karanta wasiƙar ka gane, baka ma gan shi ba. Idan ko ɗan damfara ne, sai in baka da basira, wasiƙar da ka karanta ka san wannan ɗan damfara ne, ba ma sai ka gan shi ba. A littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini ya ce yustafadu min qawlihi. Idan ka dubi maganar manzon Allah, annabi ya ce daga Muhammad bawan Allah kuma manzon Allah zuwa Hirakl, kaga nan ma sai ya kira sunan shi ba laƙabin ba, ya kira sunansa kamar yadda ya kira sunansa Muhammad, haka ya kira sunan sarkin Hirakl. Sai ya ce azimin Rum, mai girman Rum. Me yasa annabi ya faɗi wannan? A nan ma malamai sai da suka yi sharhi, saboda ilimin manzon Allah ya fi ƙarfin ɗan adam. Me yasa annabi ya ce azimin Rum? Ji al-Imam al-Aini ya ce mulatafa, saboda tausasawa al-maktuba ilai, ga wanda aka yi masa wasiƙa. Wato wannan ke nuna maka a musulunci, idan ka samu shugaban mutane, kar ka wulaƙanta shi, ka girmama shi kamar yadda jama'ansa suke ba shi girma. Ko da kai a wurinka ba shi da girma, ka tabbatar da mai girma ne wajen mutanensa, to zai saurare ka. Amma idan ka rena shi saboda kai a ganinka bai kai ba, to ba zai saurare ka ba. Saboda haka idan ka samu shugaban jama'a, ka ba shi girmama wanda mutanensa suke ba shi. Shi yasa ya ce masa azim, mai girma na Rum. Amma nan ma da ilimi, nan ma akwai ilimi. Me yasa annabi bai ce sarkin Rum ba, sai ya ce mai girman Rum? Me yasa manzon Allah bai ce sarkin Rum ba? Manzon Allah ba zai faɗi haka ba. Dalili kuwa, li'annahu ma'zulun anil hukmi bi hukmi dinil Islam. Tunda manzon Allah ya sauka a doron ƙasa, to duk wata sarauta ta lalace. Babu wani sarki a gaban manzon Allah, babu shi, sai wanda manzon Allah ya wakilta masa shugabanci. Idan annabi ya ce na wakilta maka shugabanci wuri kaza, to babu shakka kai sarki ne. Amma duk wata sarauta in dai a bayyanar manzon Allah ne, to ta lalace, babu ita. Me ya dalili? Saboda annabi ke da ikon ya yaƙi kowace al'umma a kuma kowace nahiya. Allah ya ba shi wannan damar. Saboda haka kaga a gabansa babu sarauta. Saboda haka babu wata sarauta. Shi yasa manzon Allah bai ce sarkin Rum ba, ya ce la sultanata li ahadin illa min qibali rasulillah. Babu mutumin da ke da shugabanci a duniya daga bayyanar manzon Allah sai wanda annabi ya tabbatar da shugabancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa azimin Rum, mai girman Rum. Ma'anarta alladhi tu'azzimuhu rumu, mai girman Rum, kaga wanda Rumawa suke girmama shi kenan. Ai kaga magana ce cikin magana. Mai girman Rum, in ka ce zuwa ga wani mai girman Rum, kaga ba mai girma ne a wurina ba, mai girma ne amma ga Rumawa. To in ba yana da hankali ba, ba zai gane ba. To wannan dalili yasa malamai suke alakanta wannan wasiƙar da cewar Allah Maɗaukaki, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In zaka kira zuwa ga addinin Allah, kai kira da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Abinda aka fara ambata shine hikima. Hikima tana gaba da wa'azi, domin idan mutum ba shi da hikima, ba za ma a kusance shi ba, bare a ji wa'azin nan shi. Don haka hikima ke jan ra'ayin mutum sannan ya ji wa'azin. Wannan yasa Allah ya ce bil hikima thumma, Bil mau'izatil hasana. Kaga annabi ya kira sarkin Rum da hikima kafin ma ya kira shi da kyakkyawan wa'azi. Kaga tun bai karanta wasiƙar ba, daga gabatarwan wasiƙan ma an ja ra'ayinsa, an ja hankalinsa. Kar ka manta cewar duk duniya babu mai ƙarfinsa, duk duniya. Saboda haka kafin ya gama karanta wasiƙan, don mai ilimi ne, har hankalinsa ya kwanta, ya samu nutsuwa. Ai Abu Sufyan bai tashi ba sai da ya gama Abu Sufyan, inda ina kusa da shi zan wanke kafan manzon Allah, in ji sarkin Rum. Ya ce inda ina da hali in je kusa da Muhammadu sai na wanke kafafunsa. Ka san wannan girmamawa ce ga Rumawa, kuma za ka gani har yanzu fafaro mai na yi, za ga ya wanke kafar mutum, wai so a ganin ya girmama shi kenan. To abin da sarkin Rum yake gaya wa Abu Sufyan shine Abu Sufyan ya dawo. Ai tun daga lokacin Abu Sufyan ya gane cewar ƙoƙari da suke su yaƙi annabi ba za su iya komi ba. Sarkin Rum ga shi ke tawali'u ga Muhammadu, to daga lokacin hankalinsa ya dawo jikinsa. Shi yasa nan da nan Allah ya nufe shi da shirya. Allah ya kara masa yarda. Mu ci gaba da karanta wasiƙar. Sai manzon Allah ya ce salamun ala man ittaba'al huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriyar Allah. Kaga nan annabi bai ce assalamu alaikum ba. Wannan shine abin da al-Imam Bukhari yake karantar da mu. Dama ya ce yaya za a rubuta wasiƙa ga kafiri? To sallamar dama muke magana akai, shine sai kawo wasiƙan nan. Wato wannan shi ke nuna cewar idan kai wasiƙa ga kafiri ba za ka ce masa assalamu alaikum ba. Idan kai haka baka dace da sunnar Manzon Allah ba. Kuma annabi ya faɗa kar ku fara yin sallama ga Yahudu da Nasara. To ko da a wasiƙa ne ba za ka yi sallama gare shi ba. Amma ba'adu, sai ce bayan haka, fa inni ad'uka, lallai ni ina kiranka bidi'ayatul Islami, kira na musulunci, wato bida'awal islam shine bidi'ayatul islam, kalma ce min da'a yad'u, wato ina kiranka, sai ce kira na musulunci. Wannan sadaran kanta akwai hikima, saboda manzon Allah baya nuna masa cewa ina kiranka saboda ka zo mu gwabza yaƙi don ina buƙatar in ƙara faɗin ƙasa. Saboda duk mai sarauta irin wannan tunaninsa tukuna, wanda ya aiko wasiƙan nan tsokana ta yake barin gani. To da ya buɗe wasiƙar sai ya ga ba a ce ina kiranka mu yaƙi ba, ba a ce ina kiranka saboda ka shiga iyakokina ba, ina kiranka kiran da nake ba duniya ba ce, akan addinin musulunci ne. To kaga hankalinsa zai kwanta. Sai ya ce aslim taslam, wanda wannan inda za ka dubi sharhin da malamai suka yi wannan kalma, balaga da hikima da ilimi na manzon Allah, waɗannan kalmomi guda biyu da annabi ya faɗa, aslim taslam, ka musulunta ka kuɓuta, shikenan, min salama, wato takun salima min al-khulud fi nari. Manzon Allah bai ce masa za ka shiga wuta ba. Yanzu kaga mutum zai yana son wani kafiri ya musulunta, sai ka aika mara wasiƙa, wallahi in baka musulunta ba akwai wuta. Kaga ka fara tsoratar da shi. A iyaka abin da manzon Allah ya ce, ka musulunta ka kuɓuta. Kubutan nan ba wai ta lahira ba ce, har duniya. Saboda haka yasa shi kafiri a takaici yake, a bakin ciki yake, a kunci yake har ya mutu. Rayuwar ba ta maddaɗi ta duniyar bare kuma lahira. In ka ga mutum ya tsira, to wallahi ya yi riko ne da tafarkin manzon Allah. Annabi ya ce aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, in ka yi haka Allah zai baka ladan ka karo biyu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga inda yake kwadaitar da shi, in ka yi haka Allah zai baka ladan ka karo biyu. Babu shakka mun karanta hadisai da yawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna haka, kamar hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Shi ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Annabi ya ce salasatun lahum ajrani, mutane uku suna samun lada double, ninki biyu. Annabi ya ce mutane uku. Sai annabi ya faɗi na farko, rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyyihi, mutum ne dama can yana cikin Ahlul kitabi, ya yi imani da annabinsa. Tunda an ce wannan sarkin Kirista ne, kaga ya imani da Annabi Isa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amana bi Muhammadin, sai gashi ya zo kuma ya musulunta, sai ya yi imani da Annabi Muhammad. Shine manzon Allah ya ce falahu ajrani, zai samu lada biyu a rayuwarsa. Hadisin yana Sahih Bukhari. Akan haka ma al-Imam Bukhari yayi babi musamman, fadli man aslama min ahli kitabaini, falalar mutumin da ya musulunta daga cikin Kiristoci ko Yahudawa. Sannan akwai wani babin kuma, babu fadli man addaba jariyatahu wa allamaha. Shi ma Imam Bukhari shine yayi wannan babi, babukan nan guda biyu da sai kawo hadisin Abu Musa, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu wujubil iman bi risalati nabiyyina Muhammadin. Wato ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da shi, yace ka musulunta zaka kuɓuta, bayan ka kuɓuta Allah zai baka lada ninki biyu. Sai ya ce fa in tawallaita, in ka juya baya, fa inna alaika ismal arisiyina, to fa laifin talakawa yana kanka, in ji Annabi Muhammad. Wannan kalma ta al'arisiyin, in ka dubi Sharhu Sahihi Muslim za ka ga fahimta daban-daban da malamai suka yi a kanta. Yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 19, shafin 109, yana cewa ikhtalafu fil murad bihim ala aqwalin, asahhuha, mafi ingancin fassaran al'arisiyin shine innahum al-akkarun, ya'ni al-fallahuna az-zarra'una. Abinda annabi yake cewa fa in tawallaita, in ka juya baya, fa inna alayka ismal arisiyin, to laifin talakawa yana kanka, laifin talakawa yana kanka, shine al-arisiyin. Idan aka ce al-arisiyuna ana nufin manoma, al-fallahun laifin manoma, saboda talakawa suna bin addinin shugaba ne. Idan shugaba ya ƙi karɓan gaskiya, to za ka ga talakawa ma sun bi wannan tafarki. Wannan shi yake karantar da mu gyaruwar ƙasa ya ta'allaka da gyaruwar shugabanni. Shine abin da manzon Allah ya karantar da mu a wannan hadisi. In ka dubi sharhinsa, yana daga cikin fa'idodin da malamai suka ciro a ƙarƙashin wannan hadisi. Wato abin da annabi yake cewa ma'anahu anna alayka isma ri'ayatika alladhina yattabi'unaka, zunubin talakawan da suke binka yana nan a kanka. Wa nabbaha biha ulai ala jami'il ra'aya, duka talakawa, amma talakawa waɗanda suka fi biyayya ga shugabanni su ne manoma, don su ne wanda sana'arsu tana nan a gari, ba sa barin wuri. Manomi bai barin gari, ko da yaushe yana nan, saboda haka yana tsoron duk abin da zai tada hankalinsa. Za ka samu ya fi biyayya ga sarki a kan wani mazaunin garin, amma kuma ɗan kasuwa ne, saboda shi ɗan kasuwa zai bar gari ya tafi, wani ma ya yi shekara ko watanni bai dawo garinsa ba. Amma manomi mazauni ne. Saboda haka manoma sun fi biyayya ga shugabanni akan wasu masu riƙon wasu sana'a ɗin. Wali annahum asra'u in qiyadin. Al-Imam an-Nawawi ya ce manoma sun fi saurin biyayya ga hukuma da aka sa. Fa idza aslama aslamu. Saboda haka idan shugaba ya musulunta, sai kaga talakawa sun musulunta. Wa idan tana'a imtana'u. Idan shugaba ya ƙi musulunta, talakawa sai su ƙi musulunta. In ka dubi Suratu Ali Imran, aya ta 64, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan aya a ƙarshen wasiƙa, shi yasa ya kawo ta nan. Ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, Wannan ayar annabi sa a ƙarshen wasiƙan: ta'alau, ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku taho zuwa ga wata kalma madaidaiciya a tsakanin mu da ku. Don wannan kalma ta daidaita tsakanin Yahudawa, Kiristoci, Musulmai, domin duka mun yarda akwai Allah. Shine abin da Allah yake faɗa: ku zo ga wata kalma, kalmar da ta haɗa mu ba wacce ta raba mu ba. Wacce kalma ce ta haɗa mu? Allah na'budu illallah, kar mu bauta ma kowa sai Allah, tunda duka kun yarda akwai Allah. Ba Yahuda ya yarda akwai Allah, Kirista ya yarda akwai Allah, Musulmi ya yarda akwai Allah. To mu zo mu bauta ma Allah, wala nushrika bihi shay'an, kar mu yi shirka da shi da wani abu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kada sashin mu su riƙe sashi a matsayin ababen bauta a bar Allah. Shine sai a ƙarshe Allah maɗaukake ce fa in tawallau, idan sun juya baya, faqulu shhadu bi anna muslimun, ku ce mun shaida mu musulmai ne, mu masu miƙa wuya ne. Kaga wannan aya take karantar da shi sarkin Rum manufar addinin musulunci. Idan aka kamar wasiƙa, da ya karanta wasiƙa sai ya ga ansa daga Muhammadu manzon Allah, ya gane wannan mutumin ba sarki ba ne, annabi yake, yana da awar annabci ne. To sannan kuma meye manzancinsa ya ƙunsa, wannan ayat ta ɗauka. Kaga ayat ta yi bayanin manzancin Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammad bai taho saboda karantar da Yahudanci ba, bai taho saboda karantar da addinin Nasara ba, ya taho ne saboda karantar da abauta ma Allah mahalicci shi kadai, kar a yi shirka da shi. Wannan ita ce wasiƙar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga sarkin Rum. Da ka ga wannan wasiƙar a Sahihul Bukhari, kitabu Bad'il Wahyi, babu Bad'il Wahyi, yana farkon Sahihul Bukhari. Sannan kuma hadisin ya kawo shi a wurare daban-daban. Babu ma kana ya ba'asu nabiyyu min al-umara'i war rusul, yana Sahihu Muslim, kitabun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraql yad'uhu ila al-islam, hadisi na 1773. To wannan wasiƙa babu shakka ita ce farko abin da ya karantar da mu yanda ya kamata mu riƙa rubuta wasiƙu. Sharhin wannan wasiƙa inda za mu bi shi lokaci ne mai tsawon gaske, amma daga cikin fa'idojin da wannan hadisin yake karantarwa, muna ya zo cikin Umdatul Qari, al-Imam al-Aini ya ce fihi anna sunna fil mukatabati. Wannan shi ya nuna cewa sunnar Manzon Allah idan za ka rubuta wata takarda, an yabda bi nafsihi, mutum ya fara bayyana shi waye, ya fara bayyana sunansa, wasiƙa daga wane ko to da ka min fulanin ila fulanin, daga wane zuwa ga wane. Wa huwa qaulul aktsarin, kuma duk mafi yawan malaman sunna abin da suka tabbatar kenan. Idan dai kana son ka dace da sunnar Manzon Allah ta wajen rubuta wasiƙa, to wannan wasiƙar ya kamata ta zama abin misali gare ka. Wa kaza fil unwani aidan. Saboda haka zaka rubuta a ƙa'idar wasiƙa in dai a sunna ce, kamar misali a bayan envelope kaga zaka rubuta zuwa ga wane. To a ƙa'ida ta sunna sai ka sa daga wane zuwa ga wane, saboda idan wasiƙar ma bata isa ba za ta dawo. Maimakon ka rubuta a bayan envelope zuwa ga wane, to idan aka je ba a same shi ba sai a jefa a kwandon shara. Amma sai aka duba da kyau sai aka ga ai daga wane ga inda kake zuwa ga wane, tunda ba a dace da wane ba sai a maida ma. Wannan ita ce hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahtajju bi hadha alhadith, malaman sunna suna kafa hujja da wannan hadisi. Kuma akwai labarin da ya zo a Sunan Abi Dawud game da wani sahabin annabi da ake kiransa Al'ala bin al-Hadrami. Wannan wani babban sahabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi shine gwamnansa a yankin Al-Bahrain. Al'ala bin al-Hadrami yana da karama.
Yana da karama, abubuwan ban mamaki da suka auku gare shi. To shi ma wannan sahabi, wanda hadisinsa yana Sunan Abi Dawud, kana idza kutiba ilaihi ba da bi nafsihi. Idan an mai takarda zai ba da amsa, to zai fara da kansa. Wa fi lafzin ba da bi nafsihi, zai fara bayyana shi waye, kamar yadda wannan wasiƙar ta manzon Allah ta nuna. Kana nasu yaktubuna, saboda haka aka samu tabi'ai suke ba da labari. Daga ciki akwai Hammad bin Zaidin, yana cikin waɗanda muka kira sunayensu a isnadin waɗannan hadisai. Hammad bin Zaidin ya ce su sahabban Annabi Muhammad idan za su rubuta wasiƙa sukan yi shi a wannan tsari: min fulani bin fulanin ila fulani bin fulanin, amma ba'adu, wanda ya zo cikin lafuzzan wannan sako da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, ko da yake bai fito ba a wannan lafazi, amma babu shakka akwai kalmar amma ba'adu. Saboda haka sai malamai suke cewa ijma'u sahaba wa haza ijma'u sahaba, duk sahabban Annabi Muhammad sun tabbatar da wannan tsarin wasiƙar ita ce ya kamata a ce musulmai suna amfani da ita. Na biyu, tasdirul kitab shine fara wasiƙa da bismillah. Kaga wannan ya tabbata sunnar Annabi Muhammad, rubuta Bismillahir rahmanir rahim, wa in kana al-mab'uthu ilaihi kafira, ko da kafiri ne za a aika ma wannan wasiƙa, kayi bismillah. Ai abin da Annabi yayi kenan. Zaka ce ai ba daga kan manzon Allah aka fara ba, kuma gaskiya ne. Ai Alƙur'ani ya gaya mana tun zamanin Annabi Suleiman alaihi salam da ya rubuta wasiƙa ya aika ma sarauniyar Saba'i. Wasiƙar ita ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Kaga shi ma Annabi Suleiman da Annabi Muhammad tsarin wasiƙar su ɗaya ne, min Muhammad min Sulaimana. Kaga duk tsarin guda ne, ba su ɗauki kawunansu wasu manya ba. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasiƙarsa sai ta ɗan bambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da sunan shi, ya fara da sunan shi. Annabi Suleiman ya fara da sunan shi. Ake cewa me ya hana a fara da bismillah ɗin kafin sunan? Shine sai al-Imam al-Aini ya ce khafa minha an tasubba. Da yake za a rubuta wasiƙa ne a aika ma sarki, Annabi Suleiman ya yi wasiƙa ya aika ma sarauniya. To farko tukuna idan an karanta wasiƙan ashar za a fara yi, saboda sarki yana ganin ba kamar shi a duniya, ga wani ya aiko mai wasiƙar. Shine Annabi Suleiman yana tsoron za a fara ashar, sai ce to barin fara sa sunana. In ashar za a fara kundumawa sai a kunduma ashar ɗin ma Suleiman. Kafin nan bayan ta yi ashar ta ci gaba sai ta ga an ce bismillahi, ashe mai abin shine Allahu yana gaba. Kaga hikimar kenan. Shi yasa ba a fara sa bismillah ba, don kafiri da ya ji bismillah sai ya kunduma ashar wa bismillah. To sai Annabi Sulaiman ya ce a'a, innahu min Sulaimana, idan zagin ne a fara min. Shi ma Annabi Muhammad haka ya rubuta, min Muhammad, daga Muhammadu. Kaga bai fara kawo basmala ba sai da ya fara gabatar da wannan. Abu na uku, fihi tawaqqi fil mukataba wasti'mal adam al ifrat. Me yake karantar da kai? Yanzu ka dubi aya ɗaya ce a Ƙur'ani ta ɗauki wasiƙar annabin Allah. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. An gama wasiƙa. Wato annabawa ba sa doguwar magana, a ba dalili. Kaga kai idan ka mai yawa sai an ɗauki fuska har guda 10 ana rubutawa, ai ga ƙarfin mulki na, ga waye kaza kaza. A'a, annabawa wasiƙar su sadara 1 2 3 an gama. Saboda haka manzon Allah da ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Rum, wasiƙar ba ta da tsayi. Aslim taslim, ya ce yu'tika Allahu ajraka marratayn.
Allah zai baka lada ninki biyu idan ka musulunta. In ko kaki, to laifin talakawa ma yana kanka. Sai aka ja masa ayar Alkur'ani, an gama. Ai daga yawan magana ake samun kuskure. To annabawa ba sa yawan surutu. Wannan shi yake nuna mana wasiƙa taƙaitacciya ta fi wasiƙa da aka yi ta mai tsayi, asali a sunnar annabawan Allah. Na huɗu, fihi dalilu liman qala bi jawazi mu'amalati al-kuffar bid-darahim al-manqusha fiha ismullah. Tunda annabi ya rubuta wasiƙa aka sa bismillah. Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarauniyar Saba'i aka sa bismillah. Wannan ya nuna maka ashe mu'amalar kafirai da wani abu na musulmai wanda yake da sunan Allah ba laifi ba ne. Don annabawa sun fi mu hattara abin da zai zama saɓon Allah. Amma duk da haka sai Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa Bismillahir rahmanir rahim ya aikawa sarauniya, kuma kafira ce. Ya sani ba su da tsarki, suna iya wulaƙanta wasiƙar, amma duk da haka an sa bismillah. Shi ma Annabi Muhammad haka ya rubuta. Ya rubuta wasiƙa ya aika ma sarkin Rum, wanda cikin wannan wasiƙar akwai ayar Alƙur'ani, akwai aya ta Alƙur'ani. Kaga ya nuna ba laifi ba ne. Ko kuma a ce an buga kuɗi, an buga kuɗi an saka wata aya ta Alƙur'ani, ba laifi ba ne. Shine Al-Usaimin yake cewa da ake mar tambaya ina hukuncin mutanen da suke bismillah a katin gayyata, sai ce ai in ba su yi ba ma ba su dace da sunnar Manzon Allah ba. In ma za ka rubuta katin gayyatan aure, ai shi ma saƙo ne. Ya ce ka sa bismillah, sai aka ce to idan aka yi watsi da shi fa? Ya ce kafi manzon Allah tunani ne. Annabi ya san kafiri zai aika ma wasiƙa kuma ya sa bismillahi. Annabi Suleiman ya sani sarauniyar Saba'i ba musulma ba ce, amma ya rubuta wasiƙa farko ya sa bismillahi. Saboda ka kai da aka baka katin, aiki yana kanka. Shi dai wanda ya yi saukar da nauyinsa ya fara da bismillah, kai kuma da aka baka katin gayyata sai ka tabbata baka wulaƙanta sunan Allah ba, illa iyaka. Sannan wannan labari yana tabbatar mana cewar irin sallamar da ake makafirai, sallama da ake wa kafirai ƙarara, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a nan, wato shine wa assalamu ala man ittaba'a al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriyar Allah. Ashe kaga idan mutum ba musulmi ba ne, ba za ka rubuta assalamu alaikum ka aika mishi ba, amma za ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Ba za ka rubuta assalamu alaikum ka aika mar ba, sai dai me? Salamun ala man ittaba al-huda. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah. Kuma kalma ta amma ba'adu, duk da cewar mutane ba su ɗauke ta da kima ba, amma malamai sun tabbatar ya dace da sunnar Manzon Allah a sanya amma ba'adu fil mukataba wal khitba. Ko dai za a yi huɗu ba a kawo amma ba'adu, ko za a rubuta wasiƙa a kawo amma ba'adu. Idan baka yi ba, ba laifi ba ne, amma riko da shi sunnar Manzon Allah ne. Ya ce fihi du'a'ul kuffar ila islam qabla qitalihim. Kuma wasiƙar take nuna maka salon rayuwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙe shi ba sai da ya rubuta mar wasiƙa. Ashe farko kiran mutane ake kafin a yaƙe su, kuma ƙa'ida ce a musulunci ba za ka faɗa wa mutane da yaƙi ba alhali ba su ma san addininka ba. Ya kamata ka rubuta takarda ka aika musu, ka musu bayanin addininka, ka kwaɗaitar da su ma. Ai kaga abin da manzon Allah yake gaya masa, in ka musulunta Allah zai baka lada biyu. Kaga akwai kwaɗaitarwa. Saboda haka idan sun tabbatar da addininka, to daga baya dan ka kira su ga yaƙi ko yaƙi ya shiga tsakaninku ba laifi ba ne. Ya ce fihi du'a'ul kuffar ila islam qabla qitalihim wa huwa wajibun. Ka kira kafirai kafin ka yaƙe su, ka kira su musulunta, da'awa, wannan wajibi ne. Wal qitalu qablahu haramun. A yaƙi kafirai tun ba a kira su zuwa ga musulunci ba, wannan haramun ne. Wannan kuma duk malaman sunna sun tabbatar da haka. To don haka Shi kafiri ana neman sanar da shi, ana sanar da shi game da addinin musulunci kafin a kai ga yaƙarsa, kuma za a kwadaitar da shi, sannan a nuna mar haɗari. Kamar misali shugaba ne, ai idan ka dubi Herakl shine shugaba, sai annabi ya nuna mar haɗarin shugabanci. Manzon Allah ya nuna masa haɗarin shugabanci, ya ce idan baka musulunta ba to laifin talakawanka yana kanka. Wanda shi ya nuna cewar duk wani shugaba laifin talakawa yana iya hawa kansa. Wanda shi ke nuna kuskuren wanda ke cewa wai kamata kunu yuwalla alaikum, wannan magana banza ce, wai yanda halin mutane yake ake zaba musu shugaba, wannan ba gaskiya ba ne. Allah yana zaɓen shugaba ta inda shi Allah ya so. Allah yana iya zaɓen mutumin kirki ya zama shugaba, Allah don ya zama sakayya ga jama'a su samu hutawa. Allah yana iya zaɓen mutumin banza ya zama shugaba don ya zama jarabawa ga al'umma. Saboda haka ba wai maganar halin mutane ke sa a dace da shugabanci ba, wannan ba shari'a ba ce, kuma duk wanda ke kawo irin wannan hadisi ma hadisin ƙarya ne. Abin da ya tabbata shine abin da manzon Allah yake faɗa, wato shi shugaba shi ke zama jagoran al'umma. Saboda haka al'umma tana zama ta ƙwarai idan shugabanta na ƙwarai ne. Al'umma tana lalacewa idan shugabanni sun lalace. Wannan shine abin da addinin musulunci ya karantar da mu, kuma wannan wasiƙa abin da take karantar da mu kenan. Idan shugabanni sun gyaru, ƙasa sai ta yi kyau. Idan shugabanni sun lalace, ƙasa ta lalace. Kuma duk inda ka samu ƙasa ta lalace, kar ma ka yi tambaya, shugabanni sun ɓaci. Domin da zaran shugabanni sun gyara tafiya, shi talaka dama ɗan biyayya ne, domin ya san idan ya ƙi biyayya maza a ɗauko dorina. To kaga kenan ba ta kansa ake ba. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 720, Ibn Taymiyya yana daga cikin waɗanda ke sharhin wannan hadisin, ya ce fa akhbara anna a'immata dalal la yahmiluna min khataaya al-atba'i shay'an, wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Shugabanni su suke tashi a lahira su ɗauki zunubin su, kuma su ɗauki wani zunubi a tare da wannan zunubin. Saboda haka yasa a wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyina. In ka juya baya, ka sani ya kai shugaba, laifin talakawan nan yana kanka. Sai ce fa akhbara anna Hiraqla lamma kana imamahum almatbu' fi dinihim, da yake shi Hiraql shine jagora, anna alaihi ithmal arisiyin wa humul atba'. Sai annabi ya ce laifin mabiya yana kansa, laifin mabiya yana kansa. Wa in kana qad qila inna asla hadhihi al-kalima min al-fallahin, wa ma'lum annahu idha tawalla an ittiba'i ar-rasul kana alaihi mithlu asamihim min ghairi an yuqasa min asamihim shay'an. Idan shugaba ya bi sunnar Manzon Allah ya samu lada, idan shugaba ya juya ma gaskiya baya, to bayan laifinsa Allah zai ɗora masa laifin talakawansa, domin a dalilinsa ya sa talakawa ba su gyaru ba. Allah Maɗaukaki yana faɗa a suratul Nahli aya ta 22, ya ce ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. To sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Kaga ya nuna cewa shugabanni bayan sun tashi da zunubinsu a kawunansu, sannan kuma za su tashi da zunubin talakawa da suka batar a kawunansu. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka shugabanni suke gyara al'umma. Gyaruwar al'umma ya ta'allaka da shugabanni ne, ba wai gyaruwar talakawa ne farko ba, babu. Don kamar yadda Alkur'ani ya nuna mana, kamar yadda wasiƙar manzon Allah ta nuna mana. To sannan akwai wani hadisin da yake Sahihu Muslim, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, hadisi na 2677, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittaba'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Idan mutum yayi kira zuwa ga shari'a, yana samun ladar duk wanda ya bi shi. Kaga kiran mutane kai, kana samun ladanka, sannan zaka samu ladar kuma waɗanda suka amsa maka. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ism mislu asami man tabi'ahu. Wanda ya kira mutane zuwa ga bata yana samun zunubi, sannan kuma ana ninninka masa zunubin waɗanda suka bi shi. La yanqusu zalika min asamihim shay'an. Ba za a rage laifin talakawan ba, za a baka zunubinka, sannan kuma a ƙirga talakawan da mutum ya zama sababin batansu su nawa ne, a ƙirga zunubinsu a ƙara jibgawa mutum. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, tsarin kenan. Misali a Suratul A'raf aya ta 38, qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nari kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Allah ya ce duk sa'ilin da wasu suka shigo wuta, sai ka ji suna tsine ma waɗanda ke ciki, hatta idza daraku fiha jami'an, sai ‘yan wuta sun haɗu a cikin wutan gaba ɗayansu. Allah ka saba mu ba ne. Qalat ukhrahum liulahum, sai na ƙarshe su ce ma na farko, rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban du'ifan minan nar. Ya Allah, kaga na farkon nan su ne suka batar da mu, saboda haka ka ninka musu azabar wuta. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ‘yan wuta suka yi addu'ar azaba a ga wasu, yana amsa addu'an, amma yadda yake amsawa, duk ‘yan wutan gaba ɗaya har da wanda ya yi addu'an za a ninka mar azaba. Saboda haka yasa gwandama ya yi shiru ya fi mar. Sai Allah ya ce li kullin du'ifun, kowannenku da mabiyan da shugabannin an ninka mar azaba, walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku sani ba. Don haka babu shakka shugabanni suna da tasiri ga shiriwar talakawa, kuma wato samun gyaruwan talaka ya taƙaita ne ga ainihin gyaruwar shi shugaba, wanda muna iya samun wannan ta labarin da ya zo a Sahih Bukhari, yana Kitabul Jihadi wa Siyar, babu du'a'in nabiyyin nasa ila islam, labarin Qaisu bin Abi Hazim. Qaisu bin Abi Hazim yake ba da labari zamanin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. An tafi aikin hajji, sai ga wata mata min Ahmas, ana kiranta Zainab, la takallam, ba ta yin magana. An je aikin haji, ita ba ta magana. To za ma a jahiliya suna irin wannan, wani zai yi aikin haji ba zai yi magana ba, saboda ka wani kuma zai zauna a rana, rana ta yi ta bugunsa, saboda ka shi ba zai shiga inuwa ba. Aka zo aka samu Sayyidina Abubakar, ga wata mata fa ba ta magana. Sayyidina Abubakar ya zo har tantin da take, ya zo ya kira ta. Don da aka gaya masa ga wata mata ba ta yin magana a wannan aikin haji, ya ce malaha la takallam? Ƙalu, suka ce hajjat musmita, ta yi aikin haji da niyyar za ta yi shiru har a gama aikin haji. A zamanin jahiliya suna haka, mutum yana yayi niyyar zai yi hajjin da ba magana, saboda haka tun farkon aikin hajjinsa har ƙarshensa ba zai yi magana ba. Saboda haka abin da ka ga dama za ka shar'anta ma kanka. Qala laha, Sayyidina Abubakar ya ce takallimi, ki magana, fa inna hadha la yahillu. Wannan abin da kike yi a shari'ar manzon Allah ba halal ba ne, bai halatta ba, haramun ne. Hadha min amalin jahiliya. Sayyidina Abubakar yana mata wazi, ya ce wannan aikin jahiliya ne. Fatakallama, sai ta yi magana, sai ta ce man anta, kai kuma kai ne wa? Kala, sai ya ce ana imru'un minal muhajirina. Kaga sai na Abubakar dai bayan manzon Allah shine shugaban duniya.
A ce kai ne wa? Ai kaga zai ce ana khalifatu rasulillah, ni ne halifar manzon Allah. Kamar yadda kaga wasiƙar manzon Allah min Muhammad, babu girman kai, babu ji da kai. Kai ne wa? Sai ya ce ni mutum ne cikin almuhajiruna, cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, ina cikinsu. Ƙala, sai ta ce ayyul muhajirin, to ko almuhajiruna ɗin ai iri-iri ne, daga wani sashi, daga wani sashin almuhajiruna kake? Ƙala, sai ya ce min quraishin, ina cikin quraishawa. Kaga yana kakkauce ma shugabancin. Faƙala, sai ta ce min ayyi quraishin anta, daga wani gefen quraishawa kake? Ƙala, sai na Abubakar ya ce innaki lasa'ulin, wallahi kina da yawan tambaya. Ƙala, sai ya ce ana Abubakar, yanzu ne ma ya faɗi sunan. Ta ce ma baƙa'una ala hadha al-amr salih alladhi ja'a Allahu bihi ba'da al-jahiliyya. Ta ji daɗin yadda sai na Abubakar a ce shugaban duniya ya zo saboda ita kaɗai ya mata nasiha saboda an samu kuskure. Ta ce kai wannan daɗi ya kai. To shin wannan daɗin me ya sharaɗin daɗewar mu a kansa? Me sharaɗin za mu ci gaba da jin daɗin mulki irin wannan bayan baƙin mulki da muka gani a zamanin jahiliya? Ƙala, sai na Abubakar ya ce mata baƙa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Tabbatar ku akan daɗin rayuwa ya ta'allaka da tabbatan shugabanninku. Idan shugabanninku sun daidaita, to za ku ji daɗin rayuwa. Idan shugabanninku ba su daidaita ba, ba za ku taɓa jin daɗin rayuwa ba. Wannan hadisi ne wanda yana Sahih Bukhari, kuma yana cikin dalilai da suke tabbatar da shugabanni su ne gaba. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam matakin farko da ya ɗauka shine rubuta takarda ya aika masarakuna. Kaga Annabi bai faɗa ma ƙauyawa da yaƙi ba, sai ya aika ma sarakuna, saboda in sarakunan sun musulunta shikenan, wani wurin ba sai an yi yaƙi ba. Da zaran shugaba ya musulunta, sauran mabiya duk sai su musulunta, wanda ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka babu shakka wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ɗauke da hikima, tana ɗauke da ilimi mai zurfin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan biyayya ga Annabi. Akwai wanda ke tambaya game da insurance. Shi insurance gaba ɗayansa babu wanda ya dace da tsarin musulunci. Babu wani tsari na insurance wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.